وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما قائما وذوقا ذائقا وأما النبيين والمرسلين وأما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك قابلا إلا ولاه ولا مسرع إلا هله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها. وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمناه أو فتحت به علينا كل ما جئنا وأردنا. وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض. أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشهيد لنا بهذا المعدل والتالي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya so za mu tashi wato sura ta 64, ita ce mai sura suratul Talaqi. Wannan sura tana fara da Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah kuma karatu da sunan Ubangiji Ar-Rahman mai gaban jin kai, Ar-Rahim mai gaban jin kai. Suratul Talaqi, suratul Talaqi, wannan sura ai mata sura da suratul Talaqi. Dama kowace sura ana yi mata suna da wata kalima da ta zo cikinta ko kuma wani suna da ya zo cikinta, amma kuma su ba da sunan tauƙifi ne, sai in manzo Allah ya ce a sa mata suna sura kaza, sannan sa shi aka yi da tauƙifi, ba za a sa sai annabi ya yi umarni. Madaniyatu, wannan sura Madina ta sauka. Waya salatu a taraka ayatan, aya ko wata uku ce. Daga kai kamar haka: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Alqur'ani mana ya ce, amma abin da aka yi nan wato ummatu wa al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam bi qarinati, wato da qarinan ma ba da abin da a bayansa shine cewa za ka laka nisa, wato cewa za ka laka nisa, shi karina ta nuna cewa ashe annabi an ka kira, amma ana nufi da shi al'ummarsa. An koko annabi da ya karɓi cewa ya ayyuhan nabiyu kullahu, ce ne ga al'ummarka, idza talaqtumun nisaa, wato wa wannan siga ta biyu kenan. Siga ta farko ta aka bace annabi amma ana da al'umma ne. Siga ta biyu ana da a annabi daida aka nufi, amma kuma ta hanyar cewa shi sanar da al'umma ne. Akwai na uku. Na uku shine an ce ta sauka kan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wato shine Allah ya kaddarta ya saki matarsa Hafsa, ya sai na Umar bin Khattab. To da ya saki ta Hafsa din, sai ta tashi ta yi gida. Da ta je gida sai ta iske babanta. Sai babanta ya ce, me ya faru? Ta ce annabi ya sake da ya ce a'udhu billahi, ya ce inna lillahi, wa ya ce lallai ‘Ya'yan Khaɗɗabu wato sun taɗi duk da har annabi ya sake su, a sai babu alamar saki gare su. Sai na wurin kaɗa bai ba akan wannan. To abin da ya zan rigima da tira. To sai ya zan Allah ya kaddaci Jibrilu yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka aiko Jibrilu, wato idan wurin manzo Allah, idan manzo Allah suna wurin wasu daga cikin iyalinsa, to zai tashi shi nisa daga iyalinsa, sannan Jibrilu shi zo wurinsa. Bai zai zo idan manzo Allah yana kusa ga iyalinsa ba, amma in banda Aisha. Ita kan Aisha, Jibrilu ya kan zo wurin manzo Allah, tana kwanci tare da shi cikin liwa, cikin bayani ɗaya. To amma tana da cikin waɗanda suka ga Jibrilu cikin sahabban manzo Allah. Ta gane wasu ma sahabbai sun gani shi, a irin su Abdullahi ɗan Abbas duk sun gane shi. Amma bisa ga surar da suke zuwa da ita wurin manzo Allah, ba bisa ga hakikanin surarsa ba. Don hakikanin surarsa in ba ta annabi ba wanda ya taɓa ganin shi haka sai Allah. Duk wanda halitta, duk wani mutum, wanda a duk annabawa da manzannin da aka aiko su zuwa gare su, ba wanda ya taɓa gani ne ga surar nan tashi ta hakika in ba ta manzo Allah. Shi ɗaya taɓa gani ne ga wannan. Kamar ba shi ba wanda, amma bisa ga surar da yake zuwa, wata rana manzo Allah ya ce ya ga Jibrilu ya zo masa kama da siffar da ya kalbi. Da ya fi suka wani haka, to Aisha ta gane shi. Amma duk wanda annabi, duk wanda ya gane ba ya maka ce, ba wanda ya ga ya zuwa da ita. Aisha ita ma ta maka ce, na ta Abbas shi ma ya maka ce, duk wanda suka gane shi ɗin nan sun maka ce. Hasken sa ya fi ƙarfi da Musa, saboda haka hasken da naki ya ce da Musa. To shi na wannan lokacin bisa ga irin damuwar da aka shiga, ranar Aisha ta aika Jibrilu wurin Allah. Da Jibrilu ya zo wurin manzon Allah sai ya turo masa da wahayi. Sai ta ce mai Jibrilu ne? Ya ce shi ne. Ta ce Jibrilu za a ke ga wurin Ubangiji. Ka gaya wa Ubangiji cewa shi roƙi manzon Allah shi mai da Hafsa. Shi mai da Hafsa. Don saboda ya sake ta. Sai Jibrilu ya daga nan da nan sai Jibrilu ya dawo. Ya ce mai ya Rasulullahi, a sanin da Ubangiji na ya kuma zuwa gare ka cewa ya ce ka mai da Hafsat da ka saka, ka mai da ita, saboda ita Hafsat na farko saboda tausan ubanta, sannan na biyu saboda Hafsat mai ƙoƙarin addini ta, sawwamatu qawwamatu, saboda mai yawan azumi ta, mai yawan tsayawa da rena, sannan na uku ya ce kuma saboda Allah ya ce ita ce tana daga cikin matan da aljanna. Saboda sai manzo Allah ya ce ya wace ta. Wannan shine dalili. Ƙarin bayanin shi zai zo in mun kai can cikin surat Ibrahim, za a ƙarin bayanin wannan. To duk dai malamai sun yi kada juna sani akan dalilin saukar wannan sura. Allah ya ce za ka dafa kuma nisa'a, wato idan wato kuka fi nufin sakin mata, ai a rasu mun talaka, kuka wato yi ne a talaka saki na matanku, to Allah ya ce to faɗan liƙo wanda ku sake su li'iddatihinna, wato lokacin da ya kamata wato su fara idda shi aka yi li'iddatin lamun na ga masu arabiya suna ce mai wato lamun tauhidi, kamar lamun nan na za a jirin salata liduluki shamsi, liduluki shamsi. To wannan kamar irin wannan lamun ne ana ce mai lamun tauhidi, wato wai ku saki matanku, wato wanda ya kamata ku saki matan ku shine ku sake su lokacin da ya kamata su fara ita, ma'ana ku sake su a cikin ƙarfin da ku shaye su. Wannan shine ƙa'ida. Da ila wada ainihin a farkon da a bi an yakuna talaqu, wanda saki shi zamo fi dole a cikin tsarki lam tumassa da ba sadu da mace ba fi a cikin wannan tsarkin li tafsirihi sallallahu alaihi wasallama, domin bayanin manzon Allah bi zalika da haka. Rawahu Shaykhani, Buhari da Muslim suka rawaito ta hadisi haka. Allah ya ce to saboda haka daga wannan haramun ne mutum ya saki mata ta yi a cikin tsarki wanda ya shahe ta. Sannan haramun na mace wato mutum ya sake ta bayan wato ya sadu da ita.
Mutum idan zai cikin matarsa sai ya tabbatar da ta yi haila ɗaya. In ya sami da ita, kashi take ta sai ta yi haila. In ta yi haila, lokacin ta ƙare wannan tsarki na haila, ran da ta ƙare ta ce ta yi tsarki, to kashi sami da ita sai ya sake ta, kuma ya sake ta saki guda, shi a sunna, hada huwa sunna. Sannan kuma na biyu cikin sunna, shi an so shi shaidar kuwa, inda suke da shaidar kuwa, kuma shi saki guda. Wa ahsul iddata, Allah ya ce wato wa ahsul iddata, ku tsare iddatan nan, wato ahsuwa ku tsare ta nika turaji ku don ku mai da ainihin su matan kaular da tsofaraki a gabanin karewar idda. Ma'ana idan kuka saki matanku, to ku tsare ranar kaza muku aka sake ta, an san lokacin da ta yi tsarki. To lokacin tsarki in ta yi tsarki ɗaya duk kana sane, in ta yi biyu kana sane, to kar ka bari ta yi na uku, ka yi ƙoƙari ka mai da ita. Dama ana so a yi wannan shine a sunna. Wata kullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wato rabbakum Ubangijinku, a iquhu kuwa Allah biyayya fi amrihi a cikin horonsa, wa nahyihi da haninsa. La tukhrijuhunna, Allah ya ce kuma hukunci na biyu, la tukhrijuhunna, kada ku fitar da mata min buyutihinna daga ɗakunansu. Idan mutum ya sake ainihin wato mace saki ɗaya, ba in ba ba'ini ba ne, to mace ba ta fita ɗakin ta. Saki ɗaya ake yi ko saki biyu, ko saki ɗaya ko saki biyu. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, to a sani ba ta barin ɗakin ta da take, ma'ana gidan da take inda ka aje ta da ka aure, to wannan gidan ba za ta bari ba sai ran da ta kare idda. Akwai hikimomi cikin wannan. Hikimar da a ciki dama ba ta maka ita yi. Mai yiwa na lokacin da ka sake ta guda kace ta zauna gidan, to tana cikin halin zaman nan za ka gyara, za ka yi inda ka sani. Kai kuma cikin wannan halin Allah ya dama ba ta kada ka saba, Allah zai jarabe ka shawarta. Kaga sai ita ka gyara, kai ma ka gyara, sai ku zo a shirya, sai ka mai da ita. Wannan shi ya hikima wannan. Wala ya faruna, wato su matan nan ba su hita min haka da gidan na hatta ta kare ita to sai ita su ta kare. Idan ita su ba kare ba, ba su ta gidan da aka suke su. Wannan shine shari'a. Amma yanzu kuma mutane sun saba ma wannan ƙa'ida. Idan mutum ya saki saki mace wanda yake saki ba ba'ini na ba, ko da ba ta shayarwa, ko da ba ta da ciki, to shi ka ba ta wurin zama, shi ka ci ta har ta kare ta, har lokacin da ta kare ta. Da ta kare ta, Allah bai sa kowa tsakanin su ba, sai ta fita ta ba shi gida ne. Wannan shine ka'ida. Illa ayya shi da fahishatin, Allah ce sai in dai sun zo da fahishatin da alfasha. Wanda ya ce fahishatin, ya ce dinar, sai in sun yi zina, ta zo cikin gidan ka sake ta, wani abu ya shiga tsakanin ta nuna ka sake ta saboda hutun zuciya, abin da ya haƙuri sai dai ta dinga jawo maka ta cikin gidanka, ta dinga jawo maka ta cikin gidanka. Kaga wannan ta zo da abin da bai kyau. In tana jawo maka ta cikin gidanka, ta saba. To duk ta saba, to kana da damar ka ƙasar da ita ga wannan. In bata bari ba, kana da damar ka yi da gidanka. To in kuma Allah ya sa albashar babba ce, shi ne kayan zina, to shi ma za a san da ita a kai a yi mata hukuncin zina. Ya mata hukuncin zina kuma dan kada ta maka ce ba ta komawa gidanka, don ka tsarara ka ba iyali. To ana yin wannan. Mubayyinatin, wato mubayyinatin ko mubayyinatin, mubayyinatin, mubayyinatin bi fatahil ba'i, wato abin bayyanawa, wa kasariha mubayyinatin bayyanata, ai bayyinat da aka bayyana, aw bayyinatin ko mubayyanata. To in suka yaka nan kan wato bayyana, to wannan kan suna da ta kai kamar haƙi don sai da haƙi alaihim da aka idan suka yi za a kai musu haƙi ko bayan ya musu haƙi cikin wannan hali, in kaga dama kana cewa ba ta dawo gidanka. Saboda ni saboda kada ta lalata ma iyali, kai ba ka saba da haka gidanka ba. Wannan kana kama don ta zo da wannan hanyar. Allah ya ce wa dukkan masuratu waɗancan abubuwan ambato hududullahi su ne iyakokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, wa qad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa. La tadri La tadri, ba ka sani ba, ka sani ba, ka sani ba, la'alla Allah, wataƙila wato Allah yuhdisu ba'da zalika, yuhdisu zai haddasa, ma'ana zai sanya wato amran wani al'amari, shine al'amarin muraja'a ba'da zalika talaqi, bayan wata na saki. Amran ɗin nan shine muraja'a. Allah zai kaddaci wato ayi matan nan ta dawo, wato sai muraja'a ta kima idza kana wahidatan, a cikin in ya kasance wato saki ya zama wahidatan guda ba aw zai ko don da ma saki ɗaya ko saki biyu ko aka bayar da mata, amma saki uku idan mutum ya saki mata ta saki uku, wannan ba zai bashe ta ba sai ta sake aure, kuma ingantaccen aure, kuma aka sake ta taki na shari'a. To sai an yi haka nan, in ta sake hitowa sannan shi shiga cikin masu mijinta. Wai za mu daga ajalahunna.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah madaukakin sarki ya ce fa iza balaga ajalahunna, idan kuka kusaci wato ajalahunna, wato karewa idda ainihin iddan nan tasu, idan ka hunna idda su, Allah ya ce to ba su gona, kada ku bari su kare idda ne, to ku yi ƙoƙari ba su gona, wato ku riƙe mata, ma'ana bi an kura ki wannan ku bai da su bi ma'arufin, wato ga sanan ga shari'a, ba wato min gairi izrari, ba tare da cutarwa ba. Idan mutum ya saki matarsa wato saki ɗaya na sunna, ko kuma sai Allah ya kasance ai wani kuma za a yi wani yanzu saki biyu na sunna, to ana buƙatar kashi bari ta ƙara iddan nan face ya mai shaida a bisa ga horon Allah. To amma da sharadin mai so kuma na shi min wato min gairi da rani shi aka ma a nan ga sananne ga shari'a, ba ga abin da shari'a ta hana ba, ba don shi nan ya zai mai shaida ranar cutar da ita ba. Ya gani da ta bai son ta, amma bai son ta ne da ya aure, saboda haka in ya sake ta sai ta kusan ƙare idda, to sai dai ce ya yi ta. In ya yi ta tana nan tare da shi, dole aure ya dawo. Duk da aure ya komo, to suna nan zaune tare. Kaga kuma wannan cutar da aka gane su bai yanke ta ba. Kaga wannan yayi sanadin wato sai ya mata bakin ciki. To wannan Allah ya hana shi. To Allah ya hana shi. Shi aka ce ba bi ma'rufin an ba da kuhunna ko ku rabu da su mata bi ma'rufin, shi ma dai wato duk dai da sanar dai ga shari'a. Wato kuhunna kuwansu a ta kadi da tuhunna har inda suka kare. Wala tudaruhunna, kar ku cutar da su bil muraja'ati, da wannan mayarwa, kar ku maishe su don cutarwa. Ba kuna nufin kun maishe su don ku zauna da zama aure ba, a'a, kun maishe su don ku wace su, ku hana musu aure, kuma kun ki gyara su. Wannan yin haka na haramun na. Zalikum wancan ku Allah ya ce yu'adhu bihi man kana yu'adhu. To fa ankihu zawaya adlin minkum. Allah ya ce kuma wato wurin muraja'a, Allah ya ce wa ashhadu, ku shaidar da zawai adlin, ma abuta adalci, minkum, daga cikin ku, alal muraja'a ga bayan su wannan an da zaki ko rabuwa. Duk biyun ɗin ga idan mutum zai saki mata dai, to ana son shaidar suwa. Sannan wani mai suwa Ana so ki shaidar suwa, ana so ki shaidar da mutum biyu cewa wane wani abu ya shiga tsakanina da iyalina, na Allah ya kada shi rabuwa ta shiga tsakaninmu, na sake ta saki ɗaya, ko rabuwa ta shiga tsakaninmu, na sake ta saki. Wannan ana so a shaidar suwa. Haka nan inda ka rai mai shaidar jiya, ana so in kai niyyar matarka shi ma ka sanar. Dama ita rijiya in ta ana yin ta da zance ko aiki. Auren au fi'ilin, kana ce mata wance na mai shaidi, ko kana kiranta zuwa ga taki, dukkan rijiya ne. To in kai wannan ana so ka shaidar suwa, ka shaidar suwa. Allah ya ce wa aqimu shahadata, to dai da shaida lahu lillahi don Allah, la lil mashhudi alaihi, ba don wanda aka shaida a kansa ba, ma'ana matar da aka saki, aure ko ba don wanda ya sake ba. Zalikum wa taraku yu'adbi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ana wato gargaɗi, ana wa'azi bihi da shi, ana wa'azar man kana yu'minu billahi, wanda ya zai yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, bihi da shi. Wa man yattaqillah, wanda duk ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai mai mahita, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mai mahita min kurabi duniya, daga bakancin duniya, wa lahirati, da bakancin lahira. Wannan aya cewa wa yattaqillah yaj'al lahu makhraja, wasu malamai sun ce itirali ne tsakanin hukunci na hukunce-hukunce na mata, sai aka fito da ita. Wasu ce a'a, wato ba itirali ne ba, wato ita ba ta shige ko tsakanin abin da ya shafi saki da maisuwa, wato shi ma kai ne Allah ya ce a ji tsoron Allah. Amma dai mafi yawa ko da wani malamai suke cewa wannan ayar da aka zo da ita, to aya ce wanda aka zo da ita a to ta zan itirali tsakanin hukunci da hukunci, amma na abin da ya shafi. To in haka ne, dalilin saukar da ce shi ne akwai wani daga cikin sabon manzon Allah, sunansa Abu Qul Malik al-Azdi. To wata rana ya yan kidnapping suka kame da shi, don ba za fara kidnapping ba, da suka kame mai ɗa sai aka sai da shi. Wannan ɗan shi a ɗauke da nauyin su. Bakin ciki ya kai ko ina da shi da uwar yaro. Uwar yaro ba ta kwana dare da rana, kuka ɗaya kai saboda bakin ciki da wahala. Sai shi Abu sai ya tashi ya je ya kai ƙara wani manzon Allah, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wata musiba ta same mu, saboda ɗana Allah ya kaddarci wato yan kidnapping sun ɗauke shi, ba mu san inda suke ba, saboda haka mun shiga matsala, musamman uwa ta tana ta cikin bakin ciki. Bakin ciki ya hana mata zama, ya hana mata tsayi. To da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wato wannan magana, to manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mai wato ka ji tsoron Allah na farko kenan, sannan wasbir, ka je ka yaƙuri, sannan kuma ka sani, wato ina son ka sani, wato da kai da matan nan duka, ina horon ka da kai da matan nan ku sai ku ci gaba da karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku sai ku ta karantawa. Sai ko cikin ikon Allah abu ya iske ko yaron ga ya ce mata to na zo wurin manzon Allah na kai ƙara magana mu. Manzon Allah ya koyi mu cewa na farko mu ji tsoron Allah, sannan na biyu mu yi haƙuri, sannan na uku ya ce mu ci gaba da karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai matan nan ko ta karɓa, sai suka ci gaba da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Cikin ɗan lokaci Allah ya kaddaci su waɗannan da suka kame shi, Allah ya kaddaci, Allah ya shagaltar da su, sai ya samu sa'a sai ya fito wurin su. Amma da ya fito kuma ya gargaɗo ma, ya gargaɗo tumakin su, wajen tumaki wa guda 4,000 ya gargaɗo nasu, sannan ya gargaɗo raƙuma su guda 50, sai ya to da su Madina. Da ya taho sai Buhari ce ya haka, ya ce ai ba guda gadi gadi, ya ce to tsaya. Sai ya koma wani manzon Allah, ya ce wani manzon Allah abin da aikin da ka ba mu yi kuma Allah ya biya buƙata, sai dai wata ba saboda shi yaron Allah ya saya, Allah ya fito shi ya dawo, amma ya dawo ya taho da tumaki guda 4,000, ya ce duk mutanen da ya gargado, sannan ya zo da Ya Rasulullahi, ni kai irin umarni shi na harka gare ni in ci waɗanda abubuwan da ya zo da su. Manzo Allah ya ce mai, ka je, na'am, ka je ka ci. Sai manzo Allah, ka je ka ci. To wannan wasu malamai sun tafi cewa wannan ayat itirali ne ya ɗauki haka nan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wato shira ya sanya mai mafita, wato kurabin duniya, wato rabin kurabin duniya daga a cikin duniya wa lahira, sannan wayar kuma mai hajji lafiya. Ka gani nan, wato shi wannan bawa Allah Maliku, wato Abu Maliki, ya ji tsoron Allah, bai tsaya bai ta yi wani abu ba, ne ji tsoron Allah, sannan ya yi haƙuri, sannan umarnin da manzo Allah ya bashi na shi koma ga Allah ya koma, sai gashi Allah ya mai mahita, ya mai suwa mai yaro ne, sannan ya taho da ganima. Saboda haka duk mutumin da ya ji tsoron Allah, haka Allah zai mishi. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah yana azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda ba shi da su, wato la ya ta inda ba shi ko rasa bi balihi ga zuciyarsa, inda ba ka ko tunani, sai Allah shi maka. Yanzu wanda aka kame da shi na tunanin an kashe shi, ko shi na tunanin shi wani hari, sai gashi ya dawo da tumaki da awaki guda 4,000, ya dawo da raƙumi 50. To Allah bai azurta shi sai inda bai zato ba, ya azurta shi. To haka shi wa mai tawakkala ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah fi umuri, a cikin al'amuransa, wa wasu Allah madaukakin sarki wato zai ishe shi. Kafi ga Allah mai isa ne na inna Allah, haqiqa Allah balighu amra, wato mai isar da al'amarinsa na muradin muradinsa. Wa fi qira'atin bil ilafati balighu amrihi, ba balighu amrahu ko balighu amrihi, wato in ya zanta ilafa balighu amrihi, wato mai isar da al'amarinsa na qad Allah, haqiqa Allah ya sanya li kulli shay'in, a cikin kowane abu ya sanya kadaran, wato lokaci kar kai kamar lokacin sauƙi, in ka ga sauƙi to kanka ce shi dawama, washi da tsanani kanka ce shi dawama. Kowane kaga ya taho to ko ne kaka jira ka saurari lokacin sa. In tsanani ya taho, ka je ka yi haƙuri, sauƙi na nufi. In kuma sauƙin ka kaso, ka je ka yi haƙuri, lokaci ne na nufi. A kan ƙarƙashin wata aya a cikin wannan littafin, shi ma da ya zo da wata hikaya wanda Imamu al-Ajurri ya zo da ita, cewa a cikin wannan littafin ya zo da wannan hikaya cewa akwai wani mutum shi ma wanda a can Busura, wanda mutumin sun shiga jirgi, suna tiya cikin jirgi, sun kai can cikin tsakiyar teku, sai dai suka ji wani sautin haƙi a cikin ruwa, ya ce duk mutumin da ya dogara ga Allah, in shi na da wato 10,000, 10,000 dirhamin, in yana dirhamin 10,000, shi je cikin ruwan nan, shi dogara ga Allah, za mu faɗa mai wani abu. Sai kowa a cikin jirgi ya ji wannan sautin, sai wani daga cikin jirgi sai ya miƙe tsaye, ya ce ni ina da kuɗi 10,000 kuma zan ba da su, ina zan ba da su? Sai aka ce mai hije ba ruwa. Sai mutane suka ce kai za ka je abin da ruwa? Ya ce a'a. Sai ya jefa su ruwa. Bayan ya jefa su ruwa, sai wannan mutum ya ce to shi kenan, ga abin da za ni baka. Ya ce ga aya, sai karanta mai ga aya cewa aya da za ni baka ita ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Sai ya bashi kuta, yanzu kai don yan wannan za ka miƙa wato dirhami 10,000? Ya ce ni wannan abin da ya faɗi na amince, na yi imani da ita. Shi kenan Allah ya kaddaci yau suka shiga jirgi, dama hanyar jirgi hanyar ruwa suke. Ana cikin haka sai Allah da iko ne da sun shiga jirgi, sai Allah ya sa taguwar ruwa ta taho, sai ta bugi jirgin nan, sai ta yi mai kyalle kyalle, sai tana kyalle kyalle da shi, sai ya tura da ayan da aka bashi, sai ya ja ta, shi na jan ta kyalle kyalle da aka yi, ko ina jirgi ya babare, mutane suka wada shi inda yake daidai inda shi wannan allon, sai Allah ya bar shi bisa gari allon da ya tashi da shi bisa ruwa. Ya yi ta tafiya da shi, ya yi ta tafiya.
Shina taka tudu, shina takawa, sai ga wani irin gida wanda bai taɓa ganin gida ne ba, kuma cikin tsibiri tsakanin teku. Sai ya tattaka ya tattaka, sai ya je wurin nan. Ko da ya zo wurin sai ya leka, sai ya sallama. Kina sallama sai wata mata ta zo ta biyo, bai taɓa ganin mace mai kyau ɗin ba. Sai ta ce, bawan Allah, daga ina? Ya ce mata, ke ji halin da na shiga. Ke ba daga ina, me ya kawo ki nan? Ta ce ma ni ma irin halin, irin wannan halin naka ni shiga. Sai mai gidan ga, in ba ka sai na so ka sani, aljani ne, shi ne ya kama ni, sai ya kawo ni wannan wurin ya aje ni, amma dai bai taɓa taka ni ba. Abinda shike yi, shina zowa, shina sha jikina, shina lakurata, shina mai san tsirara, shina kallo. In yayi haka ya fita, sai shi koma kuma teku cikin gulguli, sai ya sati guda shi dawo. Saboda haka ka ji abin da ya kawo ni. Shi ma sai ya bata nashi labari. To suna cikin haka ta ce mai, to kuma ka sani yau a ranar cika sati ne guda yana nan ne. Saboda haka yi ƙoƙari ka tashi ka yi niyya ka sai da kai. Suna cikin magana sai ta ji wata ƙara da iska da guguwa da tsawa da ta ce, to ai lalata. Ta ce yau ka halaka. Ya ce mai gidan za ta yi. Shina cikin haka sai ji ya ga wani irin abu ya taso, sai ka ce ana baki irin ya taso ma gidan. Shina taso ma gidan sai karanta aya. Ya jata, shina janta, shina ganin abin nan na ragewa, shina janta, shina ganin abin nan na rage, shina rage ta. Kai ko da ya wannan ya ko da ya kawo gidan ya fado, sai ya fado kyalle kyalle ya ƙone. Sai ta tago abu ya waye, sai ta ce a'a, sabon magana. Sai ta hito ta diba ta diba, ta ce tana ganin ba shi na ya halaka. Ta ce to ni ba ka bari na, ba ka bari na. Saboda haka ya ce to wane wani kai? Ta ce ta ni Busura ne, kuma Busura ɗin ubana wani duk cikin Busura ya kowa kuɗi, saboda haka ba ka bari na. Ya ce to shi kenan. Sai ta ce to ruwa gani, ta gwada mai cikin gidan akwai kowane irin abu na nau'i na lu'ulu'i da zinari. Sai suka ɗibi lu'ulu'i da zinari irin wanda suke so, suka ɗauka kaya kaya suka fita, suka ce can bakin gaba gurbi, suka yi jira har rana ta faɗi, ba su kowa ba. Sai dole suka dawo suka kwana. Wasu ake suka koma ba su ga kowa ba, don wurin kowa bai biyo nan, don an san wurin akwai iska wurin. Rana ta uku cikin ikon Allah sun fita sun zo bakin gaɓar, sai suka tsinci wasu mutane, sai suka yi tattaka ruwa kuwa mutane suka ce a wurin nan ba akwai haɗari. Mai jirgi ya ce a waɗannan mutane masu da taimako na. Saboda haka sai masu jirgin suka zo wurin nan, sai suka ɗauke su, sai suka ce musu mun kawo wurin ga, ai wurin nan akwai haɗari ba, ai ba ai duk mutumin da ta so da jirgi ya halaka. Sai dai suka ƙyale, sai suka ɗauke su, suka ɗauke su, sai da suka kai su gangan gaɓar teku na Busura, aka aje su. Da aka aje su, ta ce to yanzu ka abin da aka hoto, ka je ka faɗa ma gidanmu cewa ga ni na dawo. Ka ga gani don an ɗauki na mutu. Don ko wanda da yake suna tare cikin jirgi wanda matsala ta ba sun saka. To shi ne sai ya zo gidansu ya ce shi na suna dai wani daga wuri kaza shi, ga irin abin da ya ɗauku garai, ga abin da ya gani, kuma har ya ga yesu wuri kaza, kuma ga ya zo da ita. Sai ƴan uwan suka ce a kanka, to Allah kanka sake mai sa mu cikin bakin ciki da muka ya wuce, kanka koma sa mu cikin kuka, mun yi kuka mun gaji, mun bar mu Allah. Ya ce a'a, ku zo mu taimaka. Sai suka shigo, ya shiga gaba suka bi, sai bakin mashaya ana zuwa, sai ga kayan ya tsaye. Sai suka ɗauki kuka na murna, sai aka rungume ta, aka jayo ta da shi, suka taho gidansu, suka zauna suka huta. Ya ce to shi tafiya za shi, shi ma nan kusa shi amma ga yadda yake. Sai suka yi shawara, ya yarda cewa yana so su auren mai da ita. Sai suka auren mai da ita. Auren mai da suka yi ta, wannan abin da suka samu cikin lokacin da aka ba da kisan ga, ya ce shi asanadin shi suka ware buɗe arziki da su. Ya ce akan a Busura, ko da ya ba da kisan ga, ya ce Busura ba wanda ya arzikin sa. Kuma ya taƙi laha Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. To ko yanzu duk mutumin da ya dogara ga Allah ya riƙe wannan aya, Allah zai ishe shi. Ana wurin ta 999, wasu kuma 1000 da mara ɗaya. Wanda duk ya riƙe ta wurin ko kuma wani matsala ta so mai ya dogara ga Allah ya nisance ta, wallahi Allah zai hita shi cikin wannan matsala. Allah zai hita shi cikin wannan matsala. Wallahi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah madaukakin sarki har yau dai yana ƙara mana bayani. Allah ya ce wallahi wannan ayar sababin saukarta, wato dalilin saukarta, in sanda aka saukar da wannan ayar cewa wallahi ya nisa min al-mahidi min nisaikum idan tabtum fa idan huna salatu ashhur wa salatu ashhur. To da aka saukar da wannan ayar, sai wani daga cikin sabon manzo Allah, ana ce mai Kallatu ibn Nu'man, sai ya ce ma manzo Allah, ya Rasulullahi, to yanzu ka sanar da mu inda wanda ta yanke da maha, to me ya inda wato wanda ba ta haila? Sannan me ya inda wanda ya zama mai ciki? Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah da iko nesa sai aka ci gaba da bayani akan su. Allah ya ce wallahi, wato waɗannan bi hamzatin wa ya'in, da hamza da ya'i, wallahi kenan, wa bila ya'in, wato wallahi fi mawdi'a da cikin wani ne wuri biyu ya dinga suka yanki da ma'anar mahili ga haila, wato bi ma'anar haili suna da wato da ma'anar haila, ma'ana mata wanda suke sun yanki da ma'a ga haila. Mace da ta yanki da ma'a ga haila bakin shekara 60 abin da ya gaba, wannan ba a da ma'a da ta yi haila. Sannan mace ita kuma wanda suke ita wannan akwai shakka, an ce shi ma naƙiri na bakin shekara 50 zuwa 60, an ce naƙiri na shi ma. Wasu malamai sun ce ta shige cikin wancan da ba ta haila, wasu suka ce a'a, in ta auku, ma'ana ta ga jini, ana bincikan mata a gane wannan jinin kaka yake, in na haila na to haila ta. To amma ita bakin shekara 18, 16, 18 zuwa shekara 40 har shekara 50, wannan mace na haila. To wannan da aka yi wanda ba ta haila saboda ni, saboda ta tsufa. To mallam ya ce idan mace ta tsufa ba ta haila, wato ta yi da ma daga haila kenan. To min waɗanda suka yi da ma min sai daga matan ku, idan tabtu in suka yi shakka, wani kuka yi shakka, shakka kan kuka shakka bi ita ce daga shakka su. To ga amsa, Allah ya ce fa idda kuruna idda su salasatu ashhurin, shine wata uku. Wato wata uku mace wata ta yanki dan maha ga haila don tsufa, to idda ta shine wata uku daidai. Wanda ta riga ta kai shekarun ba ta haila, sawa'un waɗanda shekaru shekara 60 ta kai ko 50 zuwa 60 ko ma bakin 40 zuwa 50, ta zan ta yi shekaru ba ta ga haila ba. To duk da an riga an ga cewa ita ta bar haila saboda yawan haihuwa Kurciya lisa gare da don kurciyarsu. To su ko wa iddatuhunna, idda su salasatu ashhurin, su ma dai wata 3. Haka nan waɗanda suka yanke dama, misali ya shekara 9 abin da ya yi ƙasa, duk yarinyar da shekara 9 in ba wani ciwo ba ta haila. Don haka bakin mace ya shekara 9 wanda ba ta haila, to ita kuma inda ta wata 3 ne kawai. Wal mas'alatani, mallan ya ce waɗannan matsaloli guda biyu a sani ba fi gaida mutawaffa anhunna azwajuhunna, sun tabbata a cikin waɗanda suke wato wasu waɗanda ainihin mazajen suka bar su, suka mutu suka bar su, wato gare su ne. Amma hunna, amma waɗanda mazajen suka mutu suka bar su, su ga fa'idar hunna inda su ma fil ayati, wato shine abin da ya zo a cikin aya zahiri inda Allah ya ce wa ya tabbata bi anfusihim arba'ata ashhurin wa ashara. Su waɗannan suna zaunawa, wato suna zaunawa wato arba'ata ashhurin, wato watanni 4 wa ashara da kwana 10 da anfusuhunna da kawunansu, za su zauna wata 4 da kwana 10. In sun cika to sun ƙare idda ta mutuwa. In diya nan cewa iya suna ta shigar da mata, su ko mata ya ta shigar da bayi, su ko bayi wata 2 da kwana 5, wata 2 da kwana 5. Wa wulatu rahmani, inda su ko ba ta cikakka, ita su ko ajalin hunna, wato ajalin inda su, wato in kilawa inda tihinna ƙarewa, wato inda su waɗanda ƙatin waɗanda aka saki ne, an mutawaffa an hun azwajun ko waɗanda mazaje suka mutu suka bar su, to su ko inda su Allah ya ce an yalana hamlahunna, wato su ko su haifi su aje, ma'ana su haifi cikin nan kan nasu, cikin nan suna mai da rai ko balina ko jini suka zube, sun kare idda. Wa man yattaqillaha, Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah yana yi mai wato yaj'al lahu, Allah zai sanya yusra sauƙi lahu gare shi min amrihi ga al'amarinsa. Allah ka sanya sauƙi cikin al'amarin mu fi duniya, a cikin duniya, wal akhirati da kuma lahira. Zalika amrullah, zalika wato zalika mazkuru, wancan nan a gama wato fi inda ka cikin wata kotai kotai da amrullah, wato horo ne wato na Allah ko hukumu hukuncin Allah ne, anzalahu da ya saukar da shi ilaikum gare ku. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, nukaffir anhu sayyi'ati, Allah ce muna kankare masa, ko nukaffir anhu sayyi'ati, shi na kankare masa zunubansa, wa yu'zim ko wa yu'zim, wato Allah na girmama ajran lada da gare shi. Allah shi ma wannan wato akwai su waɗanda mun yi bayani a kansu, inda wadda ta yanke ɗamaha da inda mace wadda aka karɓar yarinya, sannan da inda wadda mijinta ya mutu, to da inda wadda mijinta ya mutu, ko kuma inda wato wadda aka ciki, mace wadda aka ciki, mun yi bayanin inda su. To muna ba mu yi bayani duk da Allah ya ce in tabtu, akwai masu waɗanda suka shiga cikin inda tabtu cikin shakka, akwai mace da shike ko yaushe jini ka zo mata, ko yaushe jinin haila ka zo mata. Akwai mace da kuma ba ta ganin jini sai wata 5. Akwai mace da ba ta ganin jini sai shekara guda. Akwai mace da take ba ta ganin jini sai shekara 2. To su ko hukuncin su ya hukuncin su. To su ko hukuncin su, mace da ba ta ganin jini sai wata 5, ba don ciwo ba, ba don shayarwa ba. Idan na ba ta ganin jini sai wata 5 ko sai shekara guda, to idan don shayarwa ne, misali in shayarwa ne take, to abin da inda ta ga mahi yawan tsintar Masar Malikiya malamai su da cewa sai ran da ta yi idda da jini, sai ran da ta ƙare, sai ran da ta bar shayarwa ɗin nan, ta yi har ta yi idda tsarki uku, sannan ta ƙare idda ta. Wasu suka ce a'a, duk dai Malikiyar ta irin da ji Abu Hasan ya ce a'a, idan dai tana shayarwa, ya zan saboda shayarwa nan jini ya zan ba ta jini, to aka ce inda ta ita ma ta shige cikin shekara. Abin da za ta yi, inda ta za ta yi shekara guda, wato fara shekara, ma'ana in ka ji malamai suka ce sanatun bai lafu, ana nuna wai wata 9 za ta yi na sauraron tsarki. Wata 9 nan in bata ga tsarki ba, to shi kenan ta yi kwana, ta yi wata 3 na idda, shi kenan ta ƙare idda. To mace wadda cikin ko ba ta idda sai shekara shekara, to ita kuma ta sani.
Sai ta yi shekara 3. To ka'ida ba abin da za a mata sai ta yi tsarki. Duk da tabbas babu wani cin da ta kuma tana ita, don sai ta yi tsarkin nan. In ta kai shekara 4 sai ta yi tsarkin nan. In ta kai shekara 5 sai ta yi tsarkin nan. Wasu malamai suka ce in ta kai shekara 5 sai ta yi tsarkin, wasu suka ce a'a, in ta kai shekara 5 an ba ta zaɓi biyu, ko da ta tsaya ga ita shekara guda, in dai sai shekara 5 ta tafi, ko ta tsaya ga ita shekara guda. Wasu suka ce a'a, ta tsaya ga inda na ta wata 3, shi ke da yayi. Wannan shi ne alamar mata na idda. Allah ya ce askinuhunna. Lokaci ya ko? To abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah ya yaye muna. Allah ya gafarta muna. Allah ya gafarta mu uwayenmu. Allah ya gafarta mu malamanmu. Allah ya gafarta mu duka musulmi. Uwayenmu da malamanmu suka da mu da barci, Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Waɗanda aka sauran rayuwa, Ubangiji Allah ya sa rayuwarsu da albarka su da imani.
Amin.
Waɗanda suka yi wafati suka gabace mu, Ubangijin Allah muna roƙonka, Allah ka haɗa su da manzon Allah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka yadda muka taru da Allah ka tsara mu tsara salati.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan wata mai albarka, duk alheri da aka samu Allah ka samu samu.
Amin.
Duk abin da aka ji tsoro na sharri Allah ka muna yi.
Amin.
Allah muna roƙonka yadda muka taru nan ga gaba ɗaya dukkan muna buƙata.
Amin.
Zahira da batina duk Allah ka biya mu buƙata.
Amin.
Zahira wa batina. Allah muna roƙonka wannan aikin na alheri da muke yi, bayan ka waɗanda suka taimake mu ga wannan aikin, ka san su ɗaya ɗaya ɗayan su, ka san su gaba ɗayan su, Allah duka taimake su ka biya bukatu.
Amin.
Ka musu yadda suka so, ka naɗa su kamar yadda suka so, ka ba su abin da suka so. Allah wannan ƙasa ta mu, ka san halin da muke ciki, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya da sauran ƙasashen musulunci.
Amin.
Waɗannan shugabanni da ka jarabe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka taimake, Allah muna roƙonka Allah ka shirye su.
Amin.
Allah suka abin da zai amfane su amfani jama'a. Allah muna roƙonka amanonin da ka ɗora musu daga sama har ƙasa, daga shugaban ƙasa har gwamnoni har ciyamomi, waɗannan da ka ba jagoranci, Allah amanar da ka aza musu, Ubangiji Allah ka yi musu arzikin sauke ta lafiya.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauke ta.
Amin.
Mu kuma da ka ba shugabancin, da ka ba su shugabancin, Ubangiji Allah ka sa su mana adalci.
Amin.
Mu ko Allah ka ba mu ikon musu da'a.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Bukatun mu da mu da su na alheri Allah ka biya mu.
Amin.
Na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya mu.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Amin.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Roƙonka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Masu neman ilimi na addini da zaman cikin Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Almajiran mu duka Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Waɗanda suka samu takardu kuma Allah ka ba su ayyuka.
Amin.
Kuma manzon Allah Ya Allah muna roƙonka in mu da ba su da lafiya.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Musamman irin su baba na zaki wala. Da Allah ya sa shi na da ya rufe da nauyi.
Amin.
Irin su magajin gari, Allah muna roƙonka dukkan su Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, irin su malamin Mutaru, irin su malamin Ladan, irin su liman namu, waɗanda suke da Allah ya sa suna nan, da yanzu suna nan. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka jikan su. Allah ka musu rahama. Allah ka musu rahama. Allah muna roƙon waɗannan fitinu da a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulunci, Ubangiji Allah ka muna maganin su. Allah ka muna maganin su. Muna jin labarin waɗannan fitinu tun suna nesa haka sun dawo cikin gida. To muna roƙon Allah ka tsare su a waɗanda suka mutu ciki Allah ka musu za mu yi shahada.
Amin. Amin.
Ka tsare Allah ka tsare.
Amin.
Allah waɗannan mafitina in suna shirwa Allah ka shirya su.
Amin.
In ba su shirwa Allah muna roƙonka da su da masu goyon ba su goyon baya da masu taimaka musu, Ubangiji Allah ba su goya, Allah kai ne ka Allah Ubangiji ka kama su.
Amin. Amin.
Allah ka haraka su.
Amin.
Allah ka rubuta su.
Amin.
Allah ka yi wa اللهم عليك بهم.
Amin.
اللهم إنهم لا يقدرونك.
Amin.
اللهم خذهم أخذ العزيز مقتدر.
Amin.
اللهم أنزل عليهم البلاء.
Amin. Amin.
اللهم أنزل عليهم طير الأبابيل.
Amin.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Amin.
اجعلهم كعصف مأكول.
Amin.
بحرمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka ‘ya'yan masu neman aure Allah ka ba su.
Amin.
Mazan su da matan su Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda suka samu aure kuma Allah ka ba su iko riƙawa, ka hore mana wani tuka.
Amin.
Allah wannan tsadar rayuwa da muke cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulunci Allah ka mana magani.
Amin.
Allah ka hore mana abin tuka ne.
Amin.
Allah muna roƙonka ƴan kasuwan mu da ma'aikatan boko mu da ma'aikatan mu da daji waɗanda ka Sana'o'i Allah duka ka wadata. Allah masu kuɗin mu Allah ka ƙara musu kuɗi. Yan ma'aikatan mu Allah ka ƙara musu imani, ka ba su adalci. Don alfarman manzon Allah duk abin da ka ba su, Allah muna roƙon ka, Allah ka sa su zama masu adalci, su zama mutanen kirki. Allah ka gyara halayensu, ka sa su ji tausan bayan ka talakawa. Mu kuma Allah ka ba mu isko musu da'a don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka, ƴan uwanmu da suka yi tafiya, Allah suna da bukatoci, Allah cikin halin yanzu Allah ka ba su nasara. Allah abin da suka ji tsoro duk Allah ka kare su. Duk abin da suka so Allah ka ba su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana arziki mai yawa, ka kawo mana arziki mai yalwa. Allah ka cika mu Najeriya da arziki. Kuma Allah arzikin nan ka yi dalilin da ya shiga cikin hannayenmu. Allah ka yi dalilin da ya shiga cikin hannayenmu. Allah ka yi mu da dalilin da muka gudanar da shi inda kake so. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka da alfarman bayan ka da ka dube su yi kwatuna. Fitina fitina ake yi akan musulmai da musamman a cikin duniya, musamman Falastinu, musamman Iraq, musamman Syria, waɗannan ƙasashe, musamman Yaman, waɗannan cibiyoyin addinin musulunci na duniya. Ubangiji Allah ka ba musulmi sa'a, Allah ka ba musulmi nasara, Allah ka ba musulmi nasara, Allah ka karya kafirai, Allah ka kunya ta munafukai don alfarman manzon Allah. Mu kuma wannan ƙasa tamu, waɗanda ka so su haɗa mu haɗa da abokan zaman mu da kuma makwabtan mu, Allah duk inda suke ka sani, Allah ka muna maganin su. Allah ka kunya ta su. In dama ka ba su Allah ya ajiye ta. In wani ƙarfi ka ba su Allah ka rushe. In iko na Allah ka ba su arziki. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka biya bukatun mu, ka biya bukatun ƴan uwan mu, ka biya bukatun masoyan mu, bayan ka masu roƙon mu musu addu'a duk inda suke. Allah mazan su da matan su, yaran su da manyan su, Allah duka biya mana bukatun gaba. Bukatun mu da mu da su na alheri Allah ka biya muna. Na sharri Allah ka juya, sai ka alheri ka biya muna. Don alfarman Annabi Muhammad, don darajar Annabi Muhammad, don isa Annabi Muhammad, don darajar Annabi Muhammad, domin soyayya ta da Annabi Muhammad, don girman Alqur'ani, don girman saukar da Alqur'ani, don girman bayan ga mutanen kirki waɗanda idan ka dube shi su kujin ka wanda, don girman Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadr ma fi ilmillahi salatan da'imatan bi dawami billahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil
Alhamdulillah rabbil alamin. Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah ayi hankuri, wannan rana ta wanda sai da yawanci da kuma da irin ta. Saboda haka da za a saurari jawabi daga ciyaman na kwamitin tafsir mai girma da kadi, sannan ga uban tafiya halifan Sheikh Abubakar Hashim Cuta, sannan malamai guda uku za su gama da addu'a. Wannan rana sai da yawanci da kuma kai ta ayi hankuri a saurara. Saboda haka ga ciyaman na kwamitin tafsir na wani zaura, mai ba da kadi, zai fara jawabi. Mai ba da kadi shi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da farko muna wa Allah godiya wanda cikin iko ne da kudura ta yi da irada ta yi muka kawo wannan rana. Da bai so ba da haka bata faru ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. To muna gode masa. Sannan muna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda komi muka samu albarka ta yi. Duk abin da muka gani na farin ciki ko rahama ko ibada ko duniyar mu ko lahirar mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yin salati da yabo da kuma godiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, muna gode wa shehinmu Bisa ga tsayin dakar da ya yi cikin wannan wata, duk da irin abubuwan ayyukan da aka yi suka yi yawa, kullum sai ya tsaya a yi wannan tafsiri. Ciwo bai tsaye da shi ba, larurori ba tsaye da shi ba, jidalin iyali bai tsaye da shi ba, sai da ya tsaye kullum sai wannan tafsiri. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan muna godiya ga Allah tsaye da kan da ya yi kullum shi ke karatun Qur'ani, in ba ranar da rashin lafiya ya same shi ba, shi yaro malam mai sanar sabirina ya ɗauka ya ja karatu madadinsa. To dukan su biyu duk muna godiya, Allah ya ƙara musu albarka, kuma Allah ya riƙe musu Qur'anin su, shi riƙe musu haddar su, ya sa Qur'ani shi ƙoƙari su ƙoƙari baki ɗaya. Hakika wannan wata na azumi mun ga wa'azi, wa'azin da muka ji a kunnuwa da kuma wa'azin da muka ji a cikin kunnuwa. Wa'azin da muka ji a cikin kunnuwa da jikinmu shi ne an yi watan Ramadana bara, amma abin mamaki a wajiya ce ne kafin da cikin Ramadana. Wannan babban wa'azi. Sannan na biyu, mun shiga watan Ramadana shekaran jiya, shekaran jiya, ana nan wata zai kama, wata zai kama, ba har yanzu mun zo ƙarshe. Mun san wannan babban wa'azi na. Don mai hankali zai gane cewa abubuwa ma an kai gini gara an zo ƙarshe. Allah ya sauƙaƙa mana. Wa'azi na uku wanda muka ƙiri shi ne ko ina malamai sun baza suna faɗa mu da abin da Allah ya ce, da abin da manzon Allah ya ce, da abin da shugabanni ai masu kai bayani. Wannan wa'azi mun ji shi. Daga fatan dai muke yi, duk abin da muka ji Allah ya sa shi amfani mu, mu kuma Allah ya sa mu amfani shi. Kada mutum shi zuwa zomo kasuwa, ka ji wa'azi, ka ji wa'azi, ka ji wa'azi, amma ka bar shi ya wuce bayan kunnen ka. Allah ya sa daga cikin kunnen mu ba bayan kunnen mu ba. Sannan wani babban wa'azi shine bara muna tare da waɗanda muke tafsiri a nan, su Malam Muktar, su Liman Malami, waladan da Malami, da su muke yi. Amma kwatsam ga su ana yi ba da su ba. Mu ma wasu wata rana za a yi ba da mu ba. Allah ya sa mu cika da imani. Shi Ladan Malami da shi ma aka fara wannan tafsirin, da shi ake yi na kullum wata. Ashe Allah ya kaddare ba shi za a ƙara ƙare ba. Ga wani dai muna gani iri iri. To saura da dai kuma muna ƙara godiya da duk wanda ya halarta wannan tafsirin, mai zuwa kullum, da mai saurari gidan rediyo, da mai saurari gidan talabijin, da wanda ya kula wurin taimakawa, da 'yan gidan rediyo, da 'yan gidan TV, ba da 'yan jarida, duk muna godiya gare ku. Ubangijin Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, muna roƙon Allah, wanda muka taru a nan, Allah ya tara mu dara salami, gidan tsira dukan mu nan. Kuma Allah ya sa wannan tafsiri shi amfane mu. Sauran malamai da suka yi tafsiri ko ina, muna lura da su, muna sauraren su. Wasu kan kai da kanmu, wasu kan ja gidan rediyo ko talabijin. Dukan ku Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara ƙarfafa ku. Jama'a, mun gode, mun gode, mun gode. Ko da ba sai an gode muku ba. Jama'a, ku an ne ku yi godiya. Duk wanda shi da wannan alheri, ka zo ka saurara, wallahi kai an ne kai godiya, ba wai an gode maka ba. Amma sauran da sauran da ni, tun da shari'a na son godiya, to mun gode ne. Allah ya saka mu da alheri. Allah, muna roƙonka, Allah ka maimaita muna. Allah ya sa baɗi a yi da mu, wata baɗi a yi da mu, wata baɗi a yi da mu, kai baɗin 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 baɗaɗa Allah sa a yi da mu. Kuma da ƙarshe, cikin kowane hali Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ya yi ƙoƙari ne, Allah shi biya ku. Kuma irin waɗannan wurare da aka wannan zawiya, kowace zawiya na fatan ta samu irinsu. Allah ya saka muku da alheri, Allah shi biya ku. Yanzu za mu ba Halifa shi ɗan gajeren bayani, daga nan za a zo a yi addu'a ga Malam Muhammadu Badariya, ga wani Gwagwado, sannan ga baban mu Alhaji Abubakar, ga sarkin malamai. So su za su mana addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yadda malam za shi, Allah ka sa shi kai lafiya, shi dawo lafiya. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Duk wanda ya masu ya Allah sa su yi lafiya su dawo lafiya.
Amin. Allah ya saka da alheri. Jami'in mai gidan da kaɗi kenan da gidan Siddiqu Anka da Balan Gobe da abin gida na Allah ya aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu girma manyan shugabannin mukaddamai, zakirai da agaji, yan jarida, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara wa Allah godiya da Allah ya sake nuna mu wannan rana inda muka zo wajen yin tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Muhammadu Mai Nasara, wanda yake cewa mun ji irin bayani da mai girma da ya yi. Wannan jawabin da ya yi ya isa, ba wani abu za mu ƙara ba illa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah da Allah ya samu yi mu musulmi, ya yi mu masu girma Ƙur'ani da karatu Ƙur'ani da malaman Ƙur'ani. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Muna fatar ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Shi watan Ramadana wata ne mai albarka, ya bambanta sauran watanni yawa cikin wata 12 da Allah ya yi. Na farko, shi watan Ramadana wata ne wanda yake dukkan jama'a kowa shi kan koma ga Allah yana yawaita ibadu. Wata ne wanda yake cewa ana yawan nafilfili, ana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sauraren karatu. Ba wani wata wanda ake yi wani abubuwa irin watan Ramadana. Kuma idan mun kula cewa watan Ramadana shine watan da duk tsananin da muke ji na talauci da yunwa da rashin abinci, idan Allah ya tsaye da wannan wata, mutane talikai suna samun sauƙi. Kuma wata ne na taimakekewa, kowa yana taimakon ɗan uwansa. Wannan wata da a ce haka ne za mu ci gaba har sauran watanni, bai yi tsammani akwai mai ko kukan yunwa ba. Amma da yake Allah shi ya da iko ne, muna fatar Allah ya tabbata mana alheri, kuma Allah ya sa mu cikin masu godiya. Abinda muka jiya, Allah ya sa ya zama sanadin tsira gare mu. Idan kunne ya jiya, jiki ya tsira. Ubangiji Allah ka tabbata mana alheri. Malam Muhammadu Nasara, mun ji wa'azin da kai muna, Allah ya saka maka alheri tare da alramanka da sauran 'yan kwamiti da sauran dukkan jama'a. Allah ya ba mu ikon ƙasarmu Najeriya. Na ji kayi addu'a, Allah ya ƙara ba mu yalwa, shi kawo arziki mai yawa cikin wannan ƙasa. Kuma idan Allah ya kawo arziki mai yawa, Allah ya kawo shi hannu. Wannan addu'a ce mai kyau. Don arziki ya samu, abin da zo ga hannu ka babu daɗi. Amma in ya zo ga hannu ka, alhamdulillah. Don haka wannan addu'a ta kana da yanci na yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma Halifan Sheikh Abubakar Hashim Choda. Yanzu sarkin malamai Modibo Gwandu ya ce addu'a ta yi da taka duk a bar makani, sannan ba Malam Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صل على محمد وعلى آله وسائر الجميع وسلم. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka da albarkacin wannan Qur'ani mai girma, albarkacin wanda ya saukar da Qur'ani Jibril alaihi salatu wassalam, albarkacin wanda ka saukar mu Qur'ani annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Allah, gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Ya Allah, gafarta mu iyayenmu da ubannanmu da waɗanda suka gabace mu da imani. Mai buƙata duka, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa bukatun ta alkhairi. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo suka hura, masu hannuwa da abin da sun ka hana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja akan mu. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja akan mu. Malam Muhammad Mai Sir, Imam Muhammad Mai Sir, Allah ya saka mana.
Amin.
Allah shi ƙara fatahi, Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Ma Allah ya gafarta mahaifin, Allah shi mishi rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Ina tunawa da duk aka yi tafsirin da ya yana cewa Allah ya gafarta mu baban mu Ibrahim.
Amin.
Shi mallam Liman ɗan Dije haka yake cewa. Amin. Allah ya gafarta mu wana.
Amin.
Tun da ce baban mu.
Amin.
Allah shi mishi rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
A gurguje mu karanta mai kulhuwa uku uku, Allah ya sadar da wannan lada zuwa ga ruhinsa.
Amin. Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka sadar da abin da makaranta zuwa ga ruhinsa.
Amin. Amin.
Allah ka mishi rahama da shi da mahaifansa.
Amin.
Kai muna rahama ga baki ɗaya.
Amin.
Mallam da kai muna karatu da kai, wanda ya ja ma karatu da wanda duk sun kai ba da gudunmuwa ga wannan aiki daga farko har ƙarshe, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Duk wanda ya tona, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah shi muna kariya ga duk abin da muka jin tsoro. Ya muna bukatocin mu da buƙatar wanda suka roƙe mu addu'a bukatocin su na alkhairi.
Amin.
يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة وسلمها يا سلام. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Madaukakin sarki Allah, mun roƙe ka albarkacin masoyinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah wannan karatu Allah ka sa ya zama da tsira gare mu ya rabbal alamin.
Amin.
Mahaifinsa muna roƙon ka Allah ka yi masa gafara.
Amin.
Du'a'i da malamai suka yi masa Allah ka yi masa ijaba gare shi.
Amin.
Allah yadda ka ba mu wannan masa du'a'i kowa in ta mu karatu Allah ka ba mu wannan du'a'i haka nan.
Amin.
Ubangiji Allah ka so wannan addu'a ta mu Allah ya rabbal alamin. Allah duk wanda ka ba iko zuwa wannan wajen zo lafiya, Allah ka mai da shi gidansa lafiya.
Amin.
Allah ɗan uwa musulmi waɗanda ba su da lafiya muna roƙon Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda aka lafiya Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Allah ka kuma nuna mana wannan azumi muka yi su domin kai yardarka. Allah ka sa mu cikin wanda za ka kawo ta ya rabbal alamin. Allah ka so mu ba mu da taimake mu.
Amin.
Allah ka ba mu asiri, ka ba mu asiri, ka ba mu.
Amin.
Allah ka ƙara mana ni'ima duniya da lahira.
Amin.
بجاه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين. Malam Muhammad zai kuma ya addu'a a nan jama'a.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
يا رب العالمين.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Amin.
وأذل الشرك والمشركين.
Amin.
ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين.
Amin. Amin.
Allah mun roƙe ka abin da malamai suka roƙa.
Amin.
Shi.
Amin.
Allah ka yarda da shi.
Amin.
Allah ka yarda da mu.
Amin.
Wannan wata na Ramadan Allah ka waɗanda aka yantawa ciki ne.
Amin. Amin.
Allah dukkan albarkar da ake
Amin.
Allah mun roƙe ka wannan malami da ya wannan karatu Allah ka saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Ƙara bunƙasar da al'amuran shi.
Amin.
Ƙara ruwa mishi asiri.
Amin. Amin.
Allah mun roƙe ka kamar yadda ya aji wannan karatu zai zo ya ga annabi rahama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Kai shi lafiya.
Amin.
Ka maishe shi lafiya.
Amin.
Ka sa iske mu lafiya.
Amin.
Sauran matafiyan mu kuma da suka tafi aikin umra kuma duk Allah ka maishe su lafiya.
Amin.
Abin da za su roƙo mana su roƙo ma kansu su roƙo ma ƙasar mu Allah ka ansa.
Amin.
Allah ka yarda da shi.
Amin.
Allah ka yarda da mu.
Amin.
Allah mun roƙe ka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya duk abin da zai kawo ci gaba gare ta Allah ka kawo mu.
Amin.
Allah dukkan abin da zai kawo matsala gare ta Allah kana mai zuwa.
Amin.
Allah musamman wannan site namu ba mu da wani site sai shi Allah. Ba mu da wani wuri sai shi Allah. Allah ka ƙara mishi arziki.
Amin.
Allah ka ƙara mana arziki.
Amin.
Ka kawo mana wadata ciki ne.
Amin.
Kuma ka sa wadata nan cikin hannaye.
Amin.
Allah ka taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Wannan mai girma gwamna na jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gaskiya ya taimaka cikin waɗanda ayyuka da muke yi na gudanar da wato daban-daban. To Allah ka saka mishi alkhairi. Muna mishi roƙon Allah ya saka mishi alkhairi. Mu ɗan ɗariƙa ya nuna na shi muke kuma mu namu ne. Saboda yana taimaka mana kuma yana taimaka mana aikin. Allah ya saka mishi alkhairi. Ba mu kaɗai ba, kowace ƙungiya mu roƙi Allah madaukakin sarki ka sa shi mata adalci kamar yadda yake muna.
Amin.
Kowace ƙungiya ba ta nata haƙƙi kamar yadda yake ba mu namu haƙƙi.
Amin.
Kuma mu ma haƙƙin da yake ba mu Allah ka sa ya ƙara mana.
Amin.
Kuma Allah ka sa shi da hannayen mu.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Mulkin shi ka tsare mishi mulkin shi.
Amin.
Ka taimake shi ka sa ya ƙare lafiya.
Amin.
Albarkacin Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Masu taimaka ga wannan aiki, yan kwamitin wannan wuri, Allah ka san su. Allah ka san su, ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimake su.
Amin.
A musamman akwai wani wanda baya son a faɗi sunan shi cikin wannan. Amma yana cikin ƙoƙari kowace shekara yana ɗaukar nauyin wannan aikin.
Amin.
Da haka shi ne muna yabon shi, muna jajircewa. Amma duk da haka muna faɗin sunan shi saboda wasu su ma su ji irin ƙoƙarin da yake yi su zabura.
Amin.
Da yake kuma mu da garin da gadi yaron mu ne shi ne su ji Allah. Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. Saboda yaron mai gidan mu ne. Allah ya taimake shi. Sannan kuma mutane daban-daban sun kawo nasu taimako cikin wannan aiki.
Akwai waɗanda a jiha ta, akwai waɗanda ba jiha ba, akwai waɗanda ma a kwata su ma sun kawo nasu taimako su wannan gudanar da wannan tafsiri. Allah ka taimake su, Allah ka biya musu bukatoci. Akwai waɗanda suka kawo sadakoki daban-daban, su ma Allah ka biya musu bukatoci, Allah ka taimake su. Waɗannan samari da muke da su sun jajirce saboda suna son alƙur'ani kuma suna son alƙur'ani. Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da aiki cikin Allah ka ba su. Waɗanda aka aiki cikin Allah ka riƙa musu. Sannan waɗanda ba su yi aure ba Allah ka hore musu. Allah ka hore musu abin da suka yi gina suka sa matan su. Ƴan matan mu Allah ka hore musu wani gari. Allah ka kawo waɗanda ke ƙarfe su. Kuma Allah ka hore musu wani gari. Allah ka taimake su da taimakon. Allah ko roƙe ka matan aure da an zaune lafiya da mazan su, waɗanda ba su da lafiya da mazan su, Allah duka zaune da su lafiya. Allah ka kwace ta tsakanin su da mazan su. Allah ka ƙara ba su gudunmuwa abin da mazan za su kawo musu. Waɗannan lalurorin sallah da suka kawo mana Allah ya kawo ya hore mu rabon lafiya. Allah ka hore mu kowa abin da ya lalura. Allah ka hore mu kowa abin da ya lalura. Ma'aikatan mu na gwamnati Allah ka taimake su. Yan kasuwan mu Allah ka taimake su. Allah ka shiga cikin al'amuran su, shiga cikin al'amuran. Allah sarakunan mu tun daga bisa sarkin Gwandu har zuwa hakimansa Allah ka taimake su. Yan majalisar su gaba ɗaya Allah ka taimake su. Allah ka biya musu bukatocin su, ka taimake su. Musamman halifa na mu Allah ka ƙara ba shi lafiya. Allah shi ƙara mishi lafiya. Allah shi ƙara mai tsawon rayuwa. Abin da yake yi cikin gudanar da wannan al'amuran Allah ka taimake shi. Allah ka ba shi nasara, ka ba shi sa'a. Allah ka taimake shi. Allah mu roƙe ka taimake mu baki ɗaya. Allah musamman garin da ka yana ƙara ƙoƙari cikin wannan gudanar da waɗannan ayyuka, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara ba shi ikon jajirce. Akwai wani shi ma Sama'ila Mako yana taimako cikin wannan al'amari. Duka inda ake gudanar da irin wannan. Kuma duk inda muka yi taron ɗariƙa yana ba da goyon baya. Allah ya ba shi goyon baya. Allah ka taimake shi. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Dukkan waɗanda ke sa abin su don Allah, Allah ka san su, ka yarda da su. Allah ka saka musu alkhairi. Sai mu karanta Fatiha da salatul Fatiha.
فاتحة صلاة الفاتح.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.